Na'am mama. Wallahi dai kamar yadda na gaya miki, wai dole dole sai ta taho gidan nan. To ni ma gaskiya ba zan iya ci gaba da zaman gidan nan ba in har sai Baraka ta dawo gida. To ni ma gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba, sai dai mu dawo tare da ita. Tun ɗazu nake fama da ita, kin gani yanzu sai riƙe ta na yi. A'a mama, ke ma kin san ta ya za a yi na bari ta taho kuwa? Ai ba zan iya ma bari ta taho ba. Bari na ta yi ni kaɗai in zauna in mutu a cikin gidan kenan, duk wahalan da nake shan nan ba za ta zauna ta taya ni ba. In daɗi nake ji ba ita nake kira mu ji daɗi ba, saboda yanzu wahala ya zo sai ta gudu ta bar ni. To da yaushe za ku zo? To ba damuwa mama, ina nan ina jiran ki, amma wallahi ba zan bari ta taho ba dan sai dai mu tafi tare. To mama, sai kun zo, don Allah ki zo da wuri. To ba damuwa. Mhm. Sai kun zo.
Kin gama wayar? To saka ni in tafi.
In tafi ki je ina? Kina ji waya ne da mama ta ce min in riƙe ki har sai ta zo gida, sannan sai in sake ki tafi saboda ban san me nake yi ba.
Ai yanzu tsamman bi na zaki gida.
A'a, to baki ji yanzu ma hakan nake gaya mata ba? In ta kama aikin ki zan yi mu tafi tare. Akan me ran zauna ni kaɗai?
Ni fa ƙanwarki ce amma na fi ki hankali. Saboda babu iyayen da za su yarda a wannan zamanin, a wannan lokacin, ƴarsu sun samu tana gidan miji, wai su bata ta koma gida. Kina tunanin idan kika koma gida ya kulle gidansa, ina za ki zauna? Ke kin san gidanku ɗaki ɗaya ne, ko kuma zuwa za ki mu haɗu da ni da ke da Umma duka mu kwana ɗaki ɗaya? Ni ma kina ganin gidan na taho na zo na zauna miki, kike nema ki bi ni gida. Ai ke ma san babu yacce za a yi su amince ki bi ni gida. Wallahi.
To kin ga yanzu maganin kar a yi kar a fara, ba zan tafi ba za ki tafi ba. Mu zauna ga baki ɗaya mu rufa kanmu asiri a cikin gidan nan. Daga ni har ke ba ni zuwa ko ina.
Tafiya ba sai na tafi.
Ba fa za ki tafi ba. Wallahi babu inda za ki je Baraka. Tunda mama ta ce a bari sai ta zo gidan nan, to wallahi kina nan ba inda za ki je. In gaya miki gaskiya. Mu zauna mu rungumi ƙaddara tare.
Ai ba wai magana a rungumi ƙaddara ba ne, halinki ne ba zan iya da shi ba, gaskiya na gaji, tafiya zan yi.
Ban gane halina ba.
Tafiya zan yi.
Au yanzu ke kina nufin ni mummunan hali ne da ni? Kina nufin cewa ni ban da hali mai kyau?
Canzawa kika yi, canzawa kika yi saboda canjin da mijinki ya samu. Canzawa kika yi.
Eh, ke ma fa na ga alamu yanzu gaba ɗaya kin canza saboda abin da kike samu ke ɗan ci mai ɗan maiƙo maiƙo a gidan nan yanzu saboda babu shi duk kin fara canzawa ko?
Ke ai kin san halina da naki ba ɗaya ba ne.
Allah.
Saboda haka tafiya zan yi.
Wallahi ba za ki fita ba. Ba inda za ki je, muna nan da ke.
Haka kika ce?
Ƙwarai da gaske.
To saka ni.
Kamar ya in sake ki? Ke fa yanzu fa ke wai to da baki ma zan miki magana za ki kauce, balantana yanzu wai har ina riƙe jikinki kina neman ki ƙwace?
Ke ma ai da biyayya kike masa, da kina masa abin da kike masa yanzu. Ke ma ai da biyayya kike masa.
Eh, yanzu na gano inda kika dosa. Wato kin shiga hurumin da ba naki ba. Ina ruwanki da hurumin tsakanina da mijina?
Hurumin da ba nawa ba shi yasa zan tafi in bar ki ki hurumin da ya kasance naki ne ba nawa ba.
Baraka, rashin kunya kike ma?
Babu wani maganar rashin kunya tsakanin ni da ke, ke kin sani.
Kina gani na ido cikin ido kina min rashin kunya?
Ina gaya miki gaskiya ne.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen zamani. Mu koma ciki.
Ba zan koma ba.
Wallahi sai kin koma. Ya lalace mu je, akwai abin da na ajiye ya rage a gidan nan baki san da shi ba, kuma abin da kike so ne.
Ba zan koma ba.
Kamanya. Wallahi da gaske nake miki.
Ai ni ba maganar abin da kika ajiye ba, ni halinki ne ke haɗa ni da ke.
A ba da Allah, tunda na gaya miki ki zo mana ki je ki ga me na ajiye. Ki zo mu je ki gani.
Bayan da Allah ba ikonsa, addu'a dai na san ana yi, da kuma komai sai sanda Allah ya yi. Haka ba komai. Kuma ina da yaƙinin cewa addu'a ta karɓu. Sharaɗin shi ne idan an yi Allah ya ji, kuma ba lallai ne sai sanda kake so kai kuma za ka samu biyan buƙata ba. Kuma tabbas na karɓi wannan a matsayin jarrabawa. Na san komai mai wucewa ne.
Ya Mujahid, da Allah ina so ka yi haƙuri akan abin da ya faru ranar nan, saboda ina ganin har da sa hannuna a cikin dagule wannan lamarin saboda kiran da na yi maka ran nan. Shi ne nake cewa da Allah ka yi haƙuri.
Maryam, ko ɗaya baki da laifi. Abin da kika yi ba laifi ba ne. Hasali ma kin kira ni ne domin kina so ki jajanta min dangane da abin da ya faru da ni. Ta yaya kuma hakan zai zamanto wani sanadi na jefa ni a cikin damuwa? Kar ki manta, tun kafin ki kira ni a waya, dama a cikin damuwa nake.
Ba irin wannan ba. Saboda haka wannan ba matsala ba ne. Hasali ma ni daɗi na ji sosai. Na san cewa ashe ina da masu kulawa da ni.
Yanzu ko dama na gaya miki cewar a Mujahid sassauƙan mutum yana da sauƙin kai kuma yana da sauƙin hali, don haka baya riƙon ki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Mujahid, me ya faru?
Lafiya?
Ahmad, mun gode wa Allah. Ragowar waɗanda nake ganin cewa ba damuwa, kaga yanzu su ma sun haɗa kai. Yanzu dai wannan saƙon ya tabbatar min da cewa daga nan zuwa kowane lokaci za a iya kama ni. In dai an gani. Sun manta cewa kama ni ba shi ne madadi ba. Sun manta cewa kama ni ba shi ne zai kawo maganin matsalar nan ba. Ta yaya zan iya biyan bashin da yake kaina ina ɗaure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'innan mutane ba su da kirki. Yanzu abin da za a yi, alhamdulillah tunda a nan abin ya riske ka. Kuma na tabbatar da cewar tunda suka yi haka, to za su matsa kura su saka koma suna neman ka. Duk inda aka ganka a kama ka. Kuma na tabbatar yanzu idan aka ce an kama ka, to fa ban san hanyar da za a yi a solving ɗin wannan al'amari. Don haka ina ganin abin da za a yi, a nan za ka zauna tare da ni, kuma a nan za ka kwana. Ba inda za ka je. Insha Allahu na san duk tunanin da za su je su nema, duk inda za su yi tunanin za su ganka, to tunaninsu ba zai kawo suna kana nan ba. Insha Allahu. In ya so ni, zan dinga fita ina kai komo ina ganin motsinsu, in ga yanayin yadda abubuwan suke insha Allahu kafin komai ya daidai.
Yaya, bari in je in haɗa mishi tea saboda ya ɗan warware mishi ciki kafin in sauke abinci.
To shi kenan.
Kuma insha Allah yanzu zan je in ɗaura alwala, zan kwana ina yin sallah ya Mujahid, sai Allah ya fita da kai daga cikin wannan lamarin.
Allah da babu wani wanda zai zo nan. Kar kai fargabar wani zai zo nan wuri tunda tunaninsu ba zai taɓa kawowa kana nan ba. Insha Allah. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana ya Allah. Assalamu alaikum umma.
Salamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau Muhammad.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Allah ya ma albarka.
Yawwa dama umma afwan za ki ji na ga kin kira wayan Mujahid a kashe. To yana nan ne gidana muna tare da shi.
To.
Saboda yanayin mutanen ne sun matsa kuma suna ta bibiyar akan yanzu ma idan an gan shi to kusan ma suke so a kama shi.
Wayyo Allah.
Don haka na zauna da shi a nan yana tare da ni. Eh, a nan ma ya kwana. Don kar ki ji shiru shi yasa dan wayarsa ma abin da ya sa muka kashe ta saboda masu bibiya.
To. To ba komai.
Na'am.
Allah dai ya kyauta. Ba komai, na gode kaji. Allah ya maka albarka.
Dan da daga nan ma dan za mu ɗan matsa gaba saboda yanayin abubuwan kada tunani kuma ya kawo ma a dinga ganin cewar ko muna tare. To shi kenan.
Haka ake son amini na gari. Wallahi ba abin da zan ce da kai sai addu'a. Allah ya albarka, na gode. To sai na ji ku ko? To sai an jima, madalla.
To madalla, na gode.
Haka Allah yake yi masa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amina.
Na Mujahid.
Wayata ce ta mutu shi ne sai yanzu na samu dama na kira. Na kira wayar Basira ban da ta shiga ba shi ne na kira take yanzu na ta shiga.
Ok, ina jin ka, me ya faru?
Na kira ki ne in gaya miki abubuwa sun ƙara ƙarfi saboda haka yau ma ba zan iya dawowa gida ba.
Matsala kuma, Mujahid, me ya faru ne, me kai ne haka? Ɗan tsaya. Ni ka faɗa min wani irin laifi ka aikata ne. Neman ka kuma ruwa a jallo?
Ba wannan magana ba ce ba tukunna yanzu. Wannan wayar ma da nake da ke yanzu, ina kyakkyawan zaton cewa ita ce ta ƙarshe a wannan layin. Domin zan yi nisa. Zan bar inda nake ne, zan ɗan yi nisa saboda masu nema na. Kuma zan canza layin waya. Sai idan na canza wani layin, ina kira ki da shi insha Allah.
Mujahid, wani irin laifi kai haka? Tsaya. Anya ba wani gagarumin laifi ka aikata ba kuwa? Har laifin da zai shafe mu?
Kawai dai abin da nake so ki min addu'a.
Shikenan.
Na gode, ba ni da lokaci sosai. Ki taya ni da addu'a Allah ya fitar da ni.
To, wai mutumin nan anya ba ɗan yankan kai ba ne ba? Wani irin abu ya je ya ciwo kansa? A to wallahi da zai shafe mu, a ya shafe sa dai Allah dai ya kiyaye. Ni kuma me ya haɗa ni? Kawai daga zaman aure sai abu a dinga janyo maka jangongon, a Allah rufa asiri. To ko dai kayan wasu ya je ya ɗauka ne. A'a. Bari in kira ya Auwal. Ai wannan abun ban ga ta zama ba.
Kai kuma kiran me za ka yi min? Hello? Eh, waya ta ce ba caji. Na kuma ba na so in bar ta a buɗe saboda ba ta yi caji yadda nake so ba, to shi sa na kashe na sa a caji.
Kin ga, na kira ki ne in gaya miki cewa ba zan dawo gida ba. Duk wani abu da ake ciki, da Allah ku yi ƙoƙari a tsare mutunci.
Ban gane ka ƙara samun matsala ba, matsala wane iri? Kuma idan baka dawo gida ba ina kake shirin zuwa? Ina za ka je?
Kuma zan kashe wayata. Zan canza ma layi gabaki ɗaya. Kafin abubuwa su sassauta.
Wannan wane irin magana ne? Wai kana ce min ba za ka sake zuwa gida ba, za ka dinga yin waya ba, za ka kashe waya. Ka kashe waya ka kai ina? Ka fito ka faɗa min abin da kake nufi, Mujahid. What?
Na kai abincin ciki, kar ya wuce.
Hello? Mujahid?
To shikenan dai.
Lafiya.
Subhanallah, shikenan.
Ba damuwa.
Ok, ta nan kuma ka ɓullo? Ka ce min za ka kashe waya kenan, za ka tafi ina, za ka yi me, za a yi me, za a yi me, za a kama ka? Wato ka je mace ta ajiye ka a gida? Ok, shi sa ba ruwanka, ba abin da ya dame ka, kana ci kana sha kenan wata ta ajiye ka. Kai? Da ni kake zancen, za ka shigo hannuna. Baraka! Munafuka, ina gaya miki halinsa ai gashi nan. Baraka! Ke ba magana nake miki ba ne?
Wai dama ana haka? Haka tana iya faruwa?
Sosai ma kuwa. Ai idan mutum ya ci bashi, ana duba wasu manyan kadarori ne da ya mallaka masu ƙwari a karɓe. Idan sun biya sun biya, in ba su biya ba a neme shi a dafe a tura shi gidan gyaran hali. Wannan dalilin shi ma ina ga shi ne ya sa ya gudu.
To wai shi wannan wani irin bashi ne ya ci? Har ta kama wa irin wannan kuɗin haka a dinga bibiyan ka za a kama ka. Ni fa ka san me yake bani mamaki? To lokacin da yake cin bashi ina yake kai kuɗin? Ni dai na ga ba abin da ya canja a cikin gidan nan sai ma abin da yake ma taɓarɓarewa.
Lamarin kasuwa fa da kike gani kawai sai dai addu'a.
A'a, inda yake kai kuɗin shi ba wani lamarin kasuwa.
Yanzu dai kin ga ke dai ba za a yi haka ba.
To ai ni yanzu ka san ma me ke faruwa? Magana fa ake, ka ga dai wannan gidan da nake ciki.
Magana fa ake wai za a sai da shi, za a sa shi a kasuwa a sai da shi.
Kin ji ko? Ai na gaya miki wannan gidan da kike gani dafe shi za su yi. Ai abin da za ki je ki nemo takardun gidan nan, ki binciko su inda suke ki dafe su a hannunki don kada ki tashi a tutar babu. Don haka ki je ki nemo takardun ki kundige su ki ɓoye abinki.
To ni yanzu ina ma na san inda takardun suke? Ban san inda suke ba kuma wataƙila ma ya tafi da shi.
Ai nemowa za ki ai. Na san bai tafi da su ba. Saboda me? Saboda ai bakatatan tafiya ta kama shi ke ma waya ya bugo miki. Saboda ya san cewa za a iya sa security su tsara hanyar gidansa da ya zo a dafe shi. Ya ma ƙi zuwa gidan.
To zan duba ai shi ɗin ne ban san gurin ajiyarsa ba. Ni fa ba na ma tunanin zai iya ajiya a cikin gidan nan amma dai zan yi ƙoƙari na je na duba.
Bincika dai.
To shikenan zan duba Allah ya sa in samu.
Ki je ki tashi a tutar babu.
Gaskiya dai. To. Na gode.
Yaya, amma me yasa na ji ya Mujahid yana cewa wai zai tafi?
Ke kuwa Maryam, mutanen nan sun matsa kura. Mutanen nan kullum ƙara azama suke yi da barazana akan kama shi. Kin ga kuwa in dai har haka ne ai ba yadda za a iya zauna ana. Ga iyalansa su kansu shi ma barazana ne. Don wayannan matan da kike gani su kansu inda za su samu dama ma za su iya tona masa asiri. Saboda ba su da kirki.
Na rasa menene abin da yake shiga kan wasu mata. Sun kasa gane irin alfarmar da Allah ya musu na kasancewar shi ma a kusa da su. Duk ranar da ya bar inda suke ba su san sai sun koka ba.
Sun wa kansu ai.
Damammakin fa da wasu suka rasa kenan amma su sun samu suna yin wasa da shi.
Kin gani?
Amma yaya, me yasa don Allah ba za ka ce zana a nan ba? Tunda ni ka ga ba zan faɗa ba, kai ma kuma ba za ka faɗa ba yaya. Ba wanda zai ji.
Maryam, zamansa a nan barazana ce ga rayuwarsa ma da tawa ma ni kaina. Saboda me an san alaƙata da shi. Idan na fita ma yanzu za su iya matsa kora ma ni kaina ɗin za ta iya yiwuwa ma a kama ni a ce sai na fito da Mujahid duk inda yake saboda me an san alaƙata da shi. Don haka kin ga matsawarsa zuwa wani gurin zai ba shi dama ya zauna ya yi tunanin wata sabuwar mafitar. Kin fahimta ko? Saboda mutanen nan fa ba su da kirki. Kuma sai dai in daina fita. Kin ga kuwa ya za a yi a daina sana'a? To me za mu ci? Abin da muke so mu gan shi a kusa da mu bai kai ya mahaifiyarsa ba. Kina gani dai. Ita ma kansa sai dai ta ji shi a waya yanzu. Lokaci lokaci. Kin gani?
Kowa da irin yanda yake ji.
Eh haka ne ai. Ai duk yanda aka kai da abu ai ba wannan ba ne. Allah dai ya kyauta.
Allah ya kawo shi.
Bari in leƙa in gani ko ya farka.
Baraka, har yanzu kina goyon bayan Mujahid ɗin? Har yanzu kina goyon bayan abubuwan da yake aikatawa?
Ba na ce ina goyon bayansa, kuma ke ma ba zan ce ina goyon bayan ki ba, saboda ban ji ba ban gani ba.
Wai ke wannan wani irin magana ne? Ban gane baki ji baki gani ba. Dole sai kin ji abu ko kuma sai kin gani? Ya za ina matsayin yayarki in faɗa miki magana kina min jayayya da magana na kina cewa baki ji ba baki gani ba. Me kike nufi da haka? Zan miki ƙarya ne? Kira na fa a waya yana min complain cewa zai bar gari yana cikin masifa da bala'i, gashi na an sako shi a gaba za a kama shi me da me da me zai kashe wayar shi ba za mu ƙara samun shi ba mu riƙe mutuncin mu muyi me yana min nasiha. Kawai sai na ji mace tana mai magana a gaban sa tana ce masa ya zo ko abinci ne ko kuma menene. Sannan ina faɗa miki har kina min musu. Ya je mace ta kama masa gida ta ajiye shi kawai yana abin da ya ga dama a gari zai kira ni yana shirya min ƙarya da yake azzalumi ne, munafikin namiji ne. Ya zo yana shirya min ƙarya alhalin yana can yana abin da ya ga dama ne yana ɓarewa duniya gyaɗa. Ni ya bar ni a nan kawai.
Jin muryar mace a kusa da shi tana ce masa ga abinci ba shi yake baki tabbacin cewa tare da ita yake ba ko kuma a gurinta zai zauna. Wurin cin abinci nawa ne? Ya kamata fa ki dinga masa uzuri fa.
Ke wannan fa tabbaci ne tare yake da mace saboda dama duk yanayin cin abincin shi ya sauya a cikin gidan nan. Da zai ci abinci sau huɗu sau biyar amma yanzu abinci idan ya shigo sau ɗaya ma da ƙyar yake iya karɓa yake ci a rana da ƙyar. In aka ce masa ga abinci sai ya dinga nunawa ya ƙoshi ashe can ya san abin da yake zuwa yake ya san tsiyar da yake zuwa yake tsulawa. An ajiye shi ana ƙoshar da shi shi yasa bai damu da mu ba. Mu kuma ga mu nan matan shi ya ajiye mu a gida ya maida mu ƴan iska. Duk abin da zai same mu ya same mu yana can yana abin da ya ga dama. Wallahi wannan mutumin bai da gaskiya ko kaɗan, munafikin namiji ne bai da gaskiya.
Ni yanzu ba wannan ba ma, yunwa nake ji. Ban ma san ta ina zan fara ba. Kuma gidan nan har yanzu nake ga babu komai abin da za mu iya dafa a ciki ballantana mu ci. Ni wallahi yunwa nake ji, ko ba kya ji?
To ni ma yunwan nake ji, amma duk yunwan da nake ji gara mu zauna a gidan nan da dai mu koma gidanmu.
To in ba mu tafi gida ba ko kuma ba mu samo kan mafitan abin da za mu ci ba, haka za mu zauna da yunwa a cikin mu. Wallahi na gaji, na gaji, gashi nan duk kullum mutum yana nan yana ramewa, na koma kamar mara lafiya.
Amma kar ki manta da maganar da mama ta gaya miki cewa gara ki zauna a gidan mijinki. Duk ƙunci, duk wahala, lada za ki samu. Kin san in kin koma gidan ma cikin ƙuncin ne, sannan ba lada za ki samu ba. Gara kawai mu haƙura mu zauna a nan.
To dan nan ya fi can kawai sai mu zo mu zauna da yunwa, ba za mu nemo ya za a yi mu sa abu a cikin mu ba. Yawwa, na ma tuna. Ai mahaifiyar shi tana cikin garin nan. Ita zan kira a waya kawai ta san yadda za a yi da ni. Ta san yadda za ta yi da ni kawai ta aiko min abinci. Idan ma na gidanta za ta tarkato ga baki ɗaya ta kawo min ni in ci, ita ta zauna da yunwa. Wannan matsalar ta ne, ni kawai a kawo min in ci. Ba za a rasa a can ba, idan nan ya bar ni da yunwa can ba zai bar ta da yunwa ba. Ta aiko mana.
Kira ta, Allah ya sa ita a samu a bar ta don wallahi ni ma yunwa.
Akwai ma.
Hello? Mujahid?
Umma.
Na'am, ina jin ka.
Dukkanin al'amarin da nake a rayuwata, na san da addu'ar ki nake tafiya. Kuma na tabbatar da cewa insha Allahu zan yi nasara. Wannan wayar ta ƙarshe kenan kafin na je can inda zan je insha Allahu. Don haka ba na so ne sai lokacin da shi Muhammad zai kawo min layi sannan zan kira ki. Na san kina cikin damuwa amma ba na so wayata kwata-kwata a riƙa jin motsinta. Zan yi waya da ke ta ƙarshe kuma ba zan sake kiran ki ba insha Allahu, ko sabon layin ba zan saka shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Kuma abubuwa sun ƙara ta'azzara, don haka zan kashe wayar nan ne, ba zan sake kunna ta ba kuma zan bar canja layi gaba ɗaya.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mujahid, in bana jin ka a waya ya zan yi saboda Allah da Annabi?
Ki yi haƙuri kuma ki min addu'a, don nisa zan yi ma zan bar gari.
Za ka bar gari? Da wa za ka bar ni in ka tafi?
Wallahi addu'a in Allah ya yarda wata rana zan dawo, zan dawo inda kike insha Allah. Saboda ba ni da aminci da dukkanin mutanen da nake rayuwa da su, banda inda nake a yanzu. Sai idan Allah ya kai ni destination ɗina, ma'ana inda Allah ya ƙaddara shine gurin da zan ci gaba da rayuwa, inda zan yi sabuwar rayuwa, sannan zan sake kiran ki. Ba na so a ji ni ma ina ci gaba da kira, amma dai yanzu kin ji wayata lafiya lau nake kuma insha Allah zan sauka cikin aminci. Ki min addu'a ta ƙarshe Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan masifar ta kaga har za ka tafi ka bar ni, Mujahid. Da inda kake Allah ya tsare ka. Allah ya kare ka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan masifar ta kai ga har yaron nan duk sanda yake min, duk sanda nake masa zai tafi ya bar ni. Allah ka kawo masa ɗauki.
Ni fa yaya Auwal, duk iya binciken da zan yi cikin gidan nan ba inda ban kai, hatta katifa ta na ɗaga ne kaca-kaca da komai, ban ga takardun nan ba fa.
Kai. Kuma kin duba sosai?
Ai na ce maka ba inda nake, ba inda ban duba ba, ko ina na dudduba, amma kuma na ce ba. Ya Auwal, ka ga fa ba ni kaɗai ba ce matar shi ba.
Ina na sani.
Ba ka tunanin zai iya kai takardun nan can gida? Wurin ɗaya matar tashin nan?
Kin ji ko? Kin ji? Shi yasa nake gaya miki duk abin da zai faru kada ki matsa ko ina. Ki zauna kina nan a yi komai da ke, a kashe a binne tare da ke.
Ni fa ka gani ya Auwal, Ni ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Na ma yanke shawara tafiya gida zan yi. Ta ya za a yi in zauna gidan nan gobe tashin hankali yau tashin hankali a dinga kwankwasa min gida ana neman shi?
In an shi aka nema ba shi aka nema ba? In baya nan ba dole a tafi a ƙyale ki ba? Ai ba ke kika ci ba, shi ya ci. Don haka ko ma menene shi zai shafa. Babu ruwan ki ke a ciki. Amma dai ina mai baki shawarar ki zauna a kashe a binne tare da ke. Dalili yanzu idan wani dalili ya zamanto cewar ya mutu, wa'innan masu bin bashin fa in suka ji shi kenan. Ƙarƙari wasu za su iya yafewa, wasu ba su iya yafewa ba, kuma ku ganin daman ku ne a biya mai bashi, ganin daman ku ne ya zama gadon ku.
Ko fa haka ne shawararka?
Ba mamaki yanzu tafiyan nan da ya tafi kenan ba dawowa zai ba, ƙarshen ta ya mutu. Kin ga kuna da shagalinku, waɗanda suke bin bashi suka ji labari za su iya yafewa, za su iya kuma zuwa su biya, ko kuma ganin daman ku ne a biya in akwai, ganin daman ku ne abin ku riƙe ku ce ba ku sani ba, ba ku yarda da bashin ba, abin ya zama gadon ku.
Ko fa haka ne maganarka? Amma to yanzu kana ganin zai mutu?
A'a, ban ce mutuwa zai ba, amma dai komai dai ka iya faruwa.
To shikenan, na bi shawararka, zan zauna a haka saboda gaskiyar maganar taka ne, idan na tafi komai aka yi bana nan. To ni ce fa na tashi a zero.
To amma ni fa har yanzu ina da shakku. Mu shiga mu ƙara binciken takardun nan.
Wai takardun nan?
Ƙwarai kuwa. Ke mu je.
Kai ya Auwal. Shikenan, to mu je a ƙara dubawa tunda kai baka yi.
Yana da kyau lallai a bincika don tabbas za a iya samun.
Sai ba ta ci.
Wallahi na je samo maka ruwa ne.
Allah sarki.
Shi yasa. Amina, na ce ba. Don Allah a kan ɗazu da na ga kana yi ne.
Eh.
Na zo na katse maka, na ga kuma kamar baka ji daɗi ba. Ina so dukkan wani abu da zan yi ina wanda zan faranta maka, amma rashin sa'a ta sai in ga na yi shi akan rashin daidai. Sai in ga akasin haka ne yake faruwa. Don Allah ka yi haƙuri.
Maryam, ba komai, ni ban taɓa ƙaddara haka a matsayin laifi ba. Akwai dalilin da ya sa kika ga na katse. Kin ga ga yanayin da nake ciki da matana. To ko ya suka jiyo muryarki za su iya ƙaddara wani abun kuma daban tunda an na fahimtar da su ba sa ganewa. Kawai shi ne dalilin da ya sa kika gani sauri na katse. Eh, wannan ba wani abu ba ne. Ba komai.
Don Allah Daddy, da haka dai ka yi haƙuri.
A'a kai, ba komai da Allah, ba komai. Kina ta ƙoƙari, kina ta hidima, Allah ya saka miki da alkhairi.
Yi haƙuri, ka daina min godiya yaya. Wannan fa nauyina ne. Duk abin da na maka ni farin ciki yake sani. Kuma ji nake dama a ce zan iya ƙare rayuwata ina yi maka hidima a matsayin hadimarka.
Allah sarki Maryam. Kin yi ƙoƙari sosai. Kuma iya abin da kika yi ɗin ma Allah ya amfana. Kuma ga shi dai ina sa rai ba zan daɗe ba, zan tafi insha Allah.
Tafiya kuma yaya?
In Allah ya yarda.
Ina za ka je?
Ai dole sai na yi nisa da garin nan. Ba zan iya jure wannan abin ba, kamar na yi sata ko ina ana bina. Gwara na yi nisa gaskiya. Yanzu haka na fita ina duba Muhammad ban gan shi ba. Ina jin tsoro, ba na so na ga ƙofar gidan nan a buɗe, gani nake kamar mutane za su shigo su tafi da ni. Komai tsorata ni yake yanzu gaskiya.
Yaya, ka daina jin tsoro tunda muna tare da kai, kuma addu'ar mu ma tana tare da kai. Allah ba zai taɓa barin ka a haka ba.
Gaskiya ne, to Allah ka dacar da mu. Yanzu dai ban san ya za a yi ba. Duk da dai ina ɗan jin shakka, kin san ka ɗaure in ka yi kana so ka yi addu'a Allah ya kiyaye maka dabba ka sai ka kuma ɗaure ta, ko ba haka ba? In dai da makulli da Allah ya taimaka a ɗan rufe, tunda in dai ya dawo zai iya buɗewa da shi a hannunsa.
Eh, da akwai key a hannunsa, ni ma kuma ina da shi, zan iya rufewa.
To shikenan, to bari a rufe ƙofa.
A'a, bari in je in rufe ɗin to tunda ga shi nan.
To shikenan, to na gode. Na gode sosai. Na gode. Allah ya albarka.
Wa alaikum assalam Umma.
Salamu alaikum.
Umma, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Haba, ya za a yi Umma, mu ba kin ga Mujahid fa kiran mu kawai yayi. Waya kawai shi gashi ya shiga wani cikin wani hali, yana cikin damuwa, neman sa ma ake ruwa a jallo.
To, ikon Allah.
Kin ga ban ci nanun ba, nanun ba za ta ci ni ba. Haba Umma, ya za a yi mutum ya kira ka a waya ya ce tafiya ma zai yi, wayansa ma ba za a iya samun shi ba? Kin ga ma ba mu ma san ina zai ba ma, barantana mu ce ya faɗa mana inda zai yi. To duk wanda bai faɗa wa iyalinsa inda zai je kuma kaga ai akwai lauje cikin naɗi.
Amma ku Amina biki adalci ba. Duk abin da yaron nan yake muku na kwanciyar hankali na bajinta, dan abu ya same shi lokaci guda ku nuna ba za ku iya haƙuri ba saboda Allah da Annabi, wace irin rayuwa ce wannan?
Yo abin da ya ci wa kansa shi ya je ya ci wa kansa. Ni na ci ne? Na san lokacin da abin da ya je ya karɓa ne? Na san hidimar me ya je ya yi? Wannan kansa ne dama, duk tsuntsun da ya janyo ruwa, shi ruwa zai daka.
To yanzu ya zan muku kenan? Eh? Ba za ku iya rufa mijinku asiri ba? To idan ba ku rufa ma asiri ba, waye zai rufa masa asiri?
A'a Umma, kar ki ga laifina, ni yanzu abin da ya sa ma na kira ki shine ni fa ba zan iya zama ba. Ya za a yi ina zaman gadi mana? Ai wannan zaman gadi nake ba ni da ba 'yar gadi ba. Kawai ina zaune a gida yanzu abin da zan ci a bakina ba ya zama wahala.
Wannan ai rashin hankali ne, rashin kuma tunani ne. Rashin lissafi ne. Lokacin da kuke cikin jin daɗin wa isa ne? Ai daga ku sai ku. Kuma yanzu ibtila'i ya same shi, ba za ku yi haƙuri ku rufa masa asiri ba?
Oh, to ni ina nake da hanyar da zan ci da kaina? Ko ina da shi ma ai bai zama dole na ci da kaina ba. Hakki ne a kansa. Idan kuma baya nan sai ku nema yanda za ku yi dai ku san yanda za ku yi da mu. Don gaskiya ni ba zan iya ba, zan lamunta ba.
Ni ban san yadda zan yi ba. Domin ni ma a cikin damuwa, ni son ma in gan shi nake ban gan shi ba. Ku ta abinci kuke yi, ni so nake in gan shi ya dawo.
Wallahi ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. An taɓa ganin haka? Shi baya duk abin da yake ba zai lissafi ba ne ba? Haba, a'a wallahi, kawai a san yadda za a yi da ni. Ni ba zan iya zaman jira ba. Abu yana bani wahala. Kawai a nemo min abinci.
Lallai wannan yarinya ba ta da mutunci. Wato ita ba ma ta tunanin lafiyarsa take ba, kawai ita ta abinci take yi. To ta tafi gidan ubanta man da abincin a bata. Ya yi kyau.
Tun ɗazu a ta kiran wayan mutum ya ƙi ɗagawa, ina take sa waya?
Wa alaikum salam.
Haba Umma, dan Allah dan Annabi, tun ɗazu fa nake kiran wayan ki kin ƙi ɗaga min waya. To amma ya sai ki dinga ajiye waya a kusa da ke irin wannan, baki san wani uzuri ne zai taso mutum ya kira ki ba Umma. Kin gani abin da ya sa ma na kira ki, gidan nan ne gabaki ɗaya ba abinci. Sannan kuma na yi waya da Mujahid yana karanta min wani karatun meye da meye, ya kira ni yana min wasu ƙarairayin sande da ya saba yi. Yanzu kin san yadda halinsa ya koma, kullum aikin shi cikin ƙarya, kullum cikin babu. Yauwa. Na ƙirƙira wayan shi kuma yanzu ba ta shiga gaba ɗaya, na ma kasa samun sa a waya. To ni kuma yunwa nake ji. Kuma sannan gidan nan ba wani abin da zan iya dafa, babu ma wani abinci. Sannan kuma bani da kuɗi a account ɗina balantana kuma in ce cash.
To wai kina maganar ya tafi bai bar muku abinci ba. Kun kira wayarsa baya ɗauka. To yanzu ya kuke so in muku saboda Allah da Annabi?
Kawai abin da nake so kawai ni ki san yadda zaki da ni, kawai abinci nake buƙata.
Wace irin magana kike yi?
Eh mana Umma, kayan abinci na gidankin mana.
Awo. To ke ma yanzu maganar da kika bugo ki gaya min kenan ko?
A'a, ko dai kina nufin ke ma kayan abincin naki ya ƙare babu?
To ita waccan ta bugo ta gaya min baƙar magana. Ke ma yanzu kin bugo kina gaya min ku yunwa ta dame ku. To ku zo ku cinye ni ku huta.
Gaskiya ban yarda da wannan maganan ba. Idan mu ya ajiye mu a nan bai san darajar mu ba, bai san mutuncin mu ba, bai san mutuncin aure ba, sannan ke zaki ce ya barki ne babu kayan abinci?
Kai? Ni kike gaya wannan maganar?
Idan mu ya bar mu nan haka, ya zuba mana ido, ai ke babu yanda za a yi ya barki haka ko?
Ni kike gaya wannan maganar? A matsayina na mahaifiyarsa kuma ni uwa ce a gare ki?
A'a Umma, dan Allah wannan ma magana ba ma taso ba dan Allah, ehe ba ma taso ba dan Allah, ki daina irin wannan maganan Umma. Dan daina dan Allah, kawai ina buƙatan kayan abinci shine kawai. Yau wani duk yanda za a yi ko ma ina ne kawai a je a nemo kayan abinci a kawo min. Magana kawai kenan, babu abin da zan ƙara cewa kuma bana so a ce min komai. Ehe, kawai abin da nake buƙata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, gaskiya ne. Duk abin alkhairin da yaron nan yake wato ya tashi a banza a wofi. ‘Ya'yan nan ba sa ganina da mutunci, ba sa ganina da kima. Waccan ta bugo ta gaya magana, ita ma nan ta bugo ta gaya min magana. Saura kuma ku bugo ku zage ni. Gaskiya ne.
Ki zo kina gaya min wani magana wai bai bar miki ba, bai yi me ba. Mu dan kawai ya zo ya ajiye mu sakatai kawai ya tafi ya bar mu. Sannan ki ce ke bai bar miki ba duk irin abin da yake ajiye miki a gida. Ai ko ki fito da su mu ci. Dan ba zan taɓa cin nawa ba wallahi, ko yunwa za ta kashe ni sai dai in ci nashi. Ba zan iya cire kuɗi na in ci ba.
Ah, Mujahid, wannan shi ne layin. Kaga yanzu wannan shi ne za a fi samun natsuwa in ka saka shi a ciki. Sannan na farko abin da nake so da kai yanzu, bayan ka saka shi, ni na kwafi lambar dama already na ajiye. Tunda ka ga wataƙila ko kafin ka saita ka ɗora Gmail ɗinka lamba ta ta fito ka kira, kaga za a iya cin lokaci. To ni kuma in sha Allahu zan ɗan dinga bibiya da na kira na ji ta shiga na san ka saka ka shi a ciki. Ah, don haka ina ganin zuwa anjima dare ya fara, to za mu bi cikin dabaru in Allah ya yarda tattaka ma a samu hanyar tafiyar in sha Allahu.
Na yi waya da Umma. Na yi sallama da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu ba ni da kowa da zan yi magana da shi.
Haka ne.
Tunda su ma matan gidan na riga na gaya musu.
Haka ne.
Yanzu Maryam kawai ta rage. Ita ce a cikin gidan nan. Ya kamata ita ma ta san cewa zan tafi.
A'a. Ba na so Maryam ta san tafiyan nan taka. Saboda ta tsare ni ma da ta tambaye tambaye ya za a yi ka ce za ka tafi, me yasa ba za ka zauna, maganganu dai iri iri. To kaga idan har ta san cewar tafiyan nan taka, to fa za ta shiga cikin damuwar da ƙarshenta wannan damuwar ce ma za ta fallasa. Saboda ka san tunanin su mata da tunaninmu ba ɗaya ba ne ba. Ba ta san girman wannan al'amarin ba ne ba. Shi ya sa. Inda ta sani ma duk ba za ta yi abun nan ba. Don haka ba ma na so ta san za ka tafi. Kawai salin alin za mu fita in sha Allahu. Ina ganin hakan ne zai fi.
To in kana ganin hakan ba matsala shi kenan.
A hakan ya fi.
Tafiya dai ta san zan tafi, sai dai kawai dai kar ta san yau ne dai saboda ni ma na ga yanayin yadda take da damuwa akan abubuwa na.
Yauwa.
Eh, kada ta kasa riƙe sirrin kuma ko rakiya ta ce za ta yi wataƙila za a iya gani a tattare da ita.
A'a ina ai shi isa. Na gaya ma ni kaɗai ɗin nan dai ni ne zan tattaka maka mu samu a fita hanyar da in Allah ya yarda akwai hanyoyin da na sani ka ga ta nan area tamu da akwai sauƙin ƙafafuwa da suke yawan zirga-zirga a gurin. In Allah ya yarda.
Muhammad Allah saka ma da alkhairi.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Allah saka da alkhairi.
Ya Allah. Allah ka fitar da wannan bawa naka daga cikin wannan ƙangi. Allah Ubangiji ka ba mu nasarar fita daga gidan nan. Allah Ubangiji ka kare mu daga miyagun da za mu haɗu da su a kan hanya. Bari in duba yarinyar nan. Ha. Maryam, Maryam. Ah, nake jin, she kina kicin nake jin motsinki.
Yaya?
Hmm? Na zo ina neman ki ashe kina kicin, me kike yi ne?
Wallahi yaya, da na gama wanke-wanke ne shine sai na shiga kicin zan kife, kuma sai na ɗan ɗora mai yayi zafi saboda in ɗan soya mana dankali.
Dankalin Hausa?
Wallahi dankalin Hausa ne yaya na samo mana shi saboda sai na mai yankan nan ƙanana ƙanana kanshi yaya zai ji daɗin sa.
Kai, gaskiya ina son dankalin Hausa fa akwai daɗi.
Kuma na san shi kanshi yaya Mujahid zai so shi.
Sai dai kuma Mujahid ya nuna min yana son kunun tsamiya sosai.
Yaya, kunun tsamiya kuma?
Ƙwarai kuwa.
A yau?
Ƙwarai.
To ai kuma yaya ba mu da daka ba mu da kuma gasara. Kaga ko ai yau ba zai yi ba, dole sai dai ko gobe.
A'a, ba maganar ba zai yiwu ba. Kin san ai tunda yanzu zamani ya zo ana iya samun niƙaƙƙe.
Yaya ai gara ka bari in yi shi saboda na jiƙa shi na daka shi da hannuna yaya. Sai ya fi daɗi yaya, ka bari sai gobe. In tanadi kayan ƙanshi na yaya ya ji kayan ƙanshi ya ji su citta da kanumfari yaya ya fi daɗi.
Maryam, yanzu mutumin da ya buƙaci abu kuma ke kanki kina farin cikin ki ji ya ce ga abin da yake so ki yi masa.
Eh.
Amma saboda Allah ki zo ki ta kawo wani goce-goce.
Yaya ai kai ma ka san dai son raina ne in yi wa yaya Mujahid abin da yake so, amma kuma ni ban so in yi mishi wanda a titi aka siyo.
Wani ba fa cewa ne je ki siyo damamme ba. A'a, je ki siyo garin ki zo ki sarrafa. Ai in kika siyo gari, kin gane ko, kika zo kika sarrafa, ai ke kika yi kunu. Ai ba a damansa suke siyarwa ba, gari ne. Saboda haka kamata ya duk inda gasara take yanzu ko kuma gari ai ma ana sai da na kanti.
Kar ma ka damu yaya, za a yi in dai hakan zai faranta wa yaya Mujahid za a yi, zan nemo ta.
Yawwa.
Dan ko da ma ba a samu garin ba sai in nemo gasara. Kuma ka san zai yi mugun garawa gudan tsamiya da dankalin Hausa. Bari na kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Sai sun fita kenan. Ni gara ma Allah da suka fita. In suka fita sai in na cikin salama. Eh.
Salamu alaikum.
Yaya.
Ashe kin dawo?
Yaya. Ya aka yi ma yaya dan Allah ka dawo? Ni wallahi Allah da na ga kun fita har na ji daɗi, na fi so kar ku dawo har sai na gama duk abin da zan yi. Ni so kawai kuna zuwa sai dai cin dankali da shan kunun tsamiya.
Kin samo gasaran ne?
Yaya na ganka kai kai kaɗai.
Na?
Ina ya Mujahid ɗin yake? Na ga kuma ba a so ya dinga fita, ya so kake wani ya gan shi? Me yasa za ka bar shi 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 kaɗai yaya? Wani ya gan shi fa.
Eh, ai ba mai ganin sa. Ai ya tafi.
Eh?
Ya tafi.
Ina?
Maryam, ai dama na gaya miki tafiya zai yi. A'a, Maryam, kina ji? A'a, a'a, Maryam. A'a, a'a, ya haka? Da Allah ki shiru mana. Kai! Maryam, Maryam, dan Allah kina ji? Kina ji kin ga? Saurare ni, kina ji?
Ni ba abin da za ka gaya min, kar ka ce min komai, ba zan ƙara yarda da kai ba.
Ba haka ba ne ba. Kina ji, ki dan saurare ni in miki bayani, kin gane ko?
Wallahi da mun na san yaya ba ka so na, ba ka ƙauna ta, daman na san ni kaɗai ce a rayuwata.
Subhanallah. A'a. Ni dai?
Ba ka so na, ba ka son farin ciki na, ba ka son abin da zai sa ni walwala.
Ni? Kina ji kin ga?
Ni ba abin da za ka ce min na saurare ka, ba zan ƙara yarda da maganar ka ba yaya, ba zan ƙara yarda da kai ba.
Kina ji yanzu, kina ji?
Kar ka ce min komai yaya, ba na son in ji komai, ba na son in ga komai. Yaya za ka bari Mujahid ya bar garin nan ba tare da ya gani ko na gan shi ba? Yaya na daina yarda da maganar ba zan ƙara yarda da kai ba.
Maryam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Ya salam. Wannan tashin hankali da me ya kama? Ma dai ko ma dai menene? Ni kwanciyar hankalin Mujahid ya je ya zauna cikin salama ya fiye min wannan tashin hankalin. Tunda wannan nata ƙarami ne ai akan nasa. Tunda shi barazana rayuwarsa ma take ciki. Bari dai na bari in ta huce, na san za ta fito. Sai mu sasanta. Zan rarrashi kayata ai.